Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa al'ummar Musulmi a Najeriya sun sa maƙudan kuɗaɗe har da dalar Amurka ga duk wanda ya gano inda ɗan jahannama yake. Tun bayan bayyanar wani mulhidi a dandalin TikTok wanda yake fito na fito da Allah Subhanahu wa Ta'ala tare da yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mutane suka shiga damuwa, musamman ma mabiya addinin Musulunci da masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai gashi a gefe guda an samu wani mutum wanda ya fito ya sanya maƙudan kuɗaɗe, ciki kuwa da dalar Amurka, yana mai shan alwashin cewa duk wanda ya nuna inda ɗan jahannama yake ko kuma ya kawo shi, za a ba shi waɗannan maƙudan kuɗaɗen. Wannan mutum ba kowa ba ne face Abdullahi Amdaz na cikin shirin Labarina, wanda aka fi sani da Excellency, inda ya wallafa a shafinsa cewa ga duk wanda ya nuna inda ɗan jahannama mai ɓatanci yake. Cikin rubutun da jarumin ya wallafa ya fara da cewa, wallahi an yi kaɗan muna numfashi a doron duniya wani tsinanne ya taɓa martabar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ci mutuncin Ubangiji da addininmu, mu zira mai idanu muna jira, dole a hukunta shi, ko mu yi yaren da ake fahimta, ko me za a faɗa a kai an daɗe ba a faɗa ba, a cewar Abdullahi Amdaz, inda ya ƙara da cewa Allah ya tsine wa wanda ya kasa ɗaukar mataki in mun yi yaren da aka fi ganewa. Na faɗa zan ƙara maimaitawa, ga duk wanda ya san inda za a ga wannan yaron da na saka hotonsa ya sanar da ni, zan ba shi kyautar kuɗi, wallahi ba ma na Najeriya ba, zan biya shi da dalar Amurka. Ni kuma na yi rantsuwa da Ubangijin Yesu Almasihu, Ubangijin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, zan yanka shi, zan yi mai yankan rago wannan mutumin a gaban jama'a. Komai zai faru sai dai ya faru, matuƙar dai hukumomi ba su yi abin da ya dace ba. Ku yaɗa wannan saƙo har sai an samo shi an kawo min shi. Ni kuma na yi alƙawari, na rantse, na ɗau alwashi, daga ran da aka kawo min shi ko aka miƙo min shi sai na take shi na yi mai yankan rago, a cewar Abdullahi Amdaz. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka tona wannan bawa asiri, Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen shi da ƙarshen duk wasu masu farautar imanin al'ummar musulmai. Ubangiji Allah ka ɗora mu akan hanyarka, ka tsare mu, ka tsare imanin mu, amin summa amin.